Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi roƙo ga ƙasashen duniya da su taimaka wa Najeriya da ƙasashen kudu da hamadar Sahara wajen magance matsalar tsaro domin hana ta yaɗuwa. Shugaba Buhari ya nemi agajin ne a wani taron kafar bidiyo da sakataren harkokin wajen Amurka Mr. Anthony Blinken. Buhari kuma ya buƙaci Amurka da ta yi nazari akan maido da rundunar AFRICOM daga Jamus zuwa nahiyar Afirka domin ƙarfafa matakan magance matsalar tsaro a nahiyar. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa Najeriya za ta inganta haɗin gwiwarta da ma amintakarta domin aiki tare wajen samar da tsaro ga kowa. Najeriya tana cikin ƙasashen Afirka da ke fama da hare-haren 'yan ta'addar Boko Haram, baya ga matsalar 'yan bindiga da ke kisa babu ƙaƙƙautawa tare da sace jama'a domin neman kuɗin fansa. To nan kuma Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta nemi da ta zauna da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a madadin sanatoci 109 saboda halin da tsaro ke ciki a ƙasar nan. Majalisar ta ce ta buƙaci manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan da su gaggauta tura sojoji domin kare iyakokin yankunan da ke fama da matsalolin tsaron. Majalisar ta yanke wannan shawara ce bayan zamanta na ranar Talata, wanda a ciki 'yan majalisar suka bayyana damuwa game da halin da tsaro yake ciki a ƙasar nan. A cewar majalisar, akwai buƙatar hanzarta kafa sansanin soji da na 'yan sanda na dindindin a kusa da ƙananan hukumomin Shiroro da Rafi da ke jihar Niger. Gabanin majalisar ta ɗauki wannan mataki, Sanata Olubunmi Adetunbi ya ce la'akari da ƙaruwar hare-hare a sassan ƙasar nan daban-daban, akwai buƙatar a yi ganawar sirri da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin kawo maslaha mai ɗorewa game da lamarin da ya zama abin kunya. To dangane da wannan batu, majalisar dokokin Najeriya ta buƙaci gwamnati da ta ayyana dokar ta ɓaci a kan tsaro tare da ƙara yawan sojoji da 'yan sanda sakamakon taɓarɓarewar tsaro a 'yan kwanakin nan a yankunan ƙasar nan. An yi asarar rayuka da dama, wato rayukan jama'a da dama a sassan ƙasar nan, ga kuma fargaba da ake da ita ta cewa mayaƙan Boko Haram sun ƙwace iko da wasu yankuna na jihar Niger har sun kafa tutocinsu. Shawarar majalisar wakilai ga shugaba Muhammadu Buhari na ayyana dokar ta ɓaci a harkar tsaro ta ƙasar ya biyo bayan da mayaƙan Boko Haram suka ƙwace wasu yankuna 42 a jihar Niger. Hakan na cikin ƙudurori 12 da 'yan majalisar suka zartas bayan awowi sama da 3 suna tafka muhawara. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya yi alkawarin rushe gidajen masu baiwa 'yan fashin daji bayanai ko kuma suke samar musu da makamai a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin da yake karɓar bakuncin gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da 'yan majalisarsa da suka kai masa ziyarar jajantawa ga gwamnati da al'ummar Zamfara game da hare-haren baya-bayan nan da aka kai a wasu sassa na jihar. Matawalle ya ce ya umarci da a ɗauki tsauraran matakai har da rushe gidaje na duk wani da aka samu yana baiwa 'yan fashin daji bayanai da kuma kama waɗanda suke taimakawa 'yan bindigar wajen kai hare-hare ba tare da ɓata lokaci ba. A cikin sanarwar da Yusuf Idris Gusau, daraktan yaɗa labarai na gwamnan Zamfara, ya fitar, matakin ya zama wajibi domin a kawo ƙarshen ƙaruwar hare-haren 'yan fashin daji a wasu sassan jihar da yadda wasu 'yan cikin jihar ke ba da gudunmawa wajen ruruwar matsalar. Matawalle ya bayyana cewar karuwar hare-haren na haifar da koma baya a yaƙin da ake yi, inda ya buƙaci jama'a a jihar da su ba da gudunmawa wajen ganin an murƙushe 'yan fashin dajin. Yanzu sai jihar Kaduna, inda gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i ya mayar da martani akan wani tsohon bidiyo da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta wanda ya nuna shi yana sukar tsohon shugaba Goodluck Jonathan akan kin biyan kuɗin fansa domin kuɓutar da 'yan matan Chibok. Gwamnan ya ce an naɗi bidiyon ne a shekarar 2014 bayan da aka sace ɗaliban makarantar ta Chibok, wanda kuma yake zargin Jonathan da rashin sanin aikinsa, sannan ya buƙaci shi da ya bi dukkanin hanyoyi wajen ganin an kuɓutar da 'yan matan, ko da kuwa tattaunawa ce da mayaƙan Boko Haram. Sai dai wata sanarwa da aka fitar mai ɗauke da sa hannun Muyiwa Adekeye, mai baiwa gwamna El Rufai shawara akan sadarwa, Ta ce tun daga shekarar 2014 kawo yanzu salon da 'yan bindigar suka ɗauka ya sauya. Kuma shi ya sa a yanzu haka El-Rufa'i baya goyon bayan biyan kuɗin fansa ko tattaunawa da 'yan bindigar. Sanarwar ta ce masu yaɗa bidiyon ba su yi la'akari da halin tashin hankali da gwamnan da al'ummar jihar Kaduna suke ciki ba, amma suke suka El-Rufa'in domin ya jaddada manufarsa ta son bin doka da ƙa'ida na ƙin biyan kuɗin fansa da yin sulhu da 'yan bindiga. To nan ma kuma 'yan bindigar da suka sace ɗaliban kwalejin aikin gona ta jihar Kaduna ko kuma da ke jihar ta Kaduna sun saki wani faifan bidiyo mai ɗauke da hoton wasu ɗalibai suna roƙon da a taimaka a cece su. Bidiyon na daƙiƙoƙi 56 wanda aka naɗa cikin dare ya nuna wani daga cikin 'yan bindigar na magana a cikin harshen Hausa da Fulatanci, inda ya buƙaci ɗaliban da su yi magana a gaban na'urar ɗaukar hoto. A cikin bidiyon, wata daga cikin ɗaliban da ake kira da Hajiya ta roƙi iyayensu da su taimaka su cece su saboda sun gaji da zama a wurin da babu abinci. Ɗalibar ta ce sun kwashe kwanaki 47 a hannun 'yan bindigar, kuma da yawa daga cikinsu suna fama da rashin lafiya kuma ba sa samun abinci a yayin da suke kwana a filin Allah Ta'ala duk kuwa da ruwan saman da ake yi a wani lokaci. 'Yan bindigar sun kuma gabatar da wata mata da suka ce matar wani soja ne da suka kama a gidanta da ke Ɗirkaniya, wato unguwar Ɗirkaniya da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Matar ta ce mijinta sojin ruwa ne da ke aiki a Warri ta jihar Delta, inda ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta kai masu ɗauki. Matar ta ce 'yan bindigar sun buƙaci naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansa. To rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta tabbatar da mutuwar mutum guda tare da ƙonewar wani caji ofis ɗin 'yan sanda da wasu motoci biyu a ƙaramar hukumar Kware. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ASP Abubakar Sani cikin wata sanarwa ya ce lamarin ya faru ne bayan da wasu gungun mutane suka je caji ofis ɗin inda suka nemi da a saki wasu mutum biyu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne. Sanusi ya ce tun farko an kama waɗanda ake zargin inda ake gudanar da bincike a kansu saboda samunsu da hannu a yin garkuwa da mutane a yankin. Ya bayyana cewa gungun akasarinsu matasa sun je ofishin 'yan sandan ne inda suka riƙa ihu tare da neman a saki mutanen biyu da ke tsare. Kakakin rundunar 'yan sanda ya ƙara da cewa matasan sun fi ƙarfin wato sun rinjaye jami'an tsaron da ke kula da ofishin inda suka cinna masa wuta har ma da motar DPO da wasu motocin 'yan sanda guda biyu. Allah ya kyauta. Gwamnatin jihar Katsina ta haramta al'adar tashe, wato al'adar nan ta tashe da ake yi a cikin watan azumin Ramadana. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da al'adu da harkokin cikin gida na jihar Abdulkarim Yahaya Sirikati ya fitar, an ɗauki matakin ne saboda dalilai na tsaro kwanaki 15 da fara azumi. Gwamnatin jihar ta kuma umarci jami'an tsaro da su kama duk wanda aka samu ya keta wannan doka. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito wa kwamishinan na yin kira ga jama'a, musamman ma iyaye, da su sanya idanu a kan 'ya'yansu ko kuma su hana su yin tashen a sassan jihar. To yanzu kuma sai jihar Rivers, inda gwamnatin jihar ta sanya dokar hana zirga-zirga a cikin dare a faɗin jihar. Sanya dokar ya zama wajibi sakamakon matsalolin tsaro da hare-hare da wasu 'yan bindiga da ba a gano ko su wane ne ba suke kaiwa akan jami'an tsaro. Cikin jawabin da ya yi wa al'ummar, gwamna Nyesom Wike ya ce dokar za ta fara aiki ne da daren Laraban nan. Gwamnatin jihar Rivers ta yanke shawarar takaita shige da fice a jihar akan iyakokin jihar na tudu, a cewar Wike. Dokar, wacce za ta fara aiki daga ƙarfe 8 na dare zuwa 6 na safe, ta shafi mutane da ababen hawa. Jaridar The Guardian ta ruwaito cewar gwamnan ya bayyana cewa an girke jami'an tsaro domin tabbatar da jama'a sun bi dokar. Gwamnatin tarayya ta gargaɗi 'yan Najeriya game da yin balaguro zuwa wasu ƙasashe da ake ci gaba da samun ƙaruwar waɗanda ke kamuwa da annobar corona.
Kwamitin karta kwana na shugaban ƙasa mai yaƙi da annobar corona ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi taka tsantsan wajen zuwa wasu ƙasashe biyar, musamman ma ƙasar India, wacce a baya-bayan nan cutar corona ke ƙara ƙaruwa. Haka kuma sun yi gargaɗi a kan shiga Afirka ta Kudu da Brazil da Turkiyya. Gwamnatin Najeriya ta ce ta san al'ummarta na tururuwa zuwa India domin neman magani, don haka su yi kaffa-kaffa saboda cutar corona da ta yi ƙamari a ƙasar. Dr. Muktar Muhammad na kwamitin karta kwana na shugaban ƙasa mai yaƙi da annobar ya ce ya kamata 'yan Najeriya su san cewa cutar corona na nan tana ci gaba da bazuwa a faɗin duniya kamar wutar daji. Yanzu kuma lokaci ya yi da shirin namu zai dakata. Albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu akan shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta mata Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu manyan ƙungiyoyin ba da agaji guda biyu na duniya sun buƙaci da aka yi ɗaukin gaggawa yankunan Sahel da suka haɗa da yammaci da tsakiyar nahiyar Afirka. A cewar su, mutane miliyan 29 ne ke cikin buƙatar gaggawa, ciki kuwa akwai yara miliyan 1.600 da ke fama da rashin abinci mai gina jiki. Hare-haren da mayaƙan jihadi ke kaiwa sun haifar da abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira da rashin tsaron da ba a taɓa ganin irinsa ba da raba mutum miliyan 5.5 da gidajensu. Farashin kayan abinci ya riɓanya, sa'an nan ana samun ƙaruwar yunwa mafi muni a cikin shekaru 10. Ƙasashe shida da wannan yanayi ya shafa sun haɗar da Mali da Nijar da Burkina Faso da wasu yankunan Najeriya da Kamaru. Gwamnatin tarayya ta bayyana takaicinta a bisa kasa cimma ƙudurinta na yi wa kaso 2/3 na al'ummar Najeriya da suka cancanci a yi musu allurar rigakafin cutar coronavirus nau'in AstraZeneca kashi na farko. Sakataren gwamnatin tarayya Mr. Boss Mustapha ya ce 'yan Najeriya mutum miliyan 1,173,869, kwatankwacin kaso 58.3 cikin ɗari na al'ummar ƙasar baki ɗaya aka yi wa allurar. Wato adadin da ya ce ya yi ƙasa bisa ga hasashen da ake yi a baya. Haka kuma Boss Mustapha ya yi wa al'ummar ƙasar nan tuni akan cewa har yanzu akwai cutar coronavirus kuma tana ci gaba da yin illa, tana ƙara bazuwa a wasu ƙasashen duniya. Haka zalika, a taron babban daraktan hukumar kula da lafiya a matakin farko Dr. Faisal Shu'aib ya shaida cewa ana sa ran shigo da ƙarin wasu alluran rigakafin cutar ta COVID-19 a cikin watan Mayu ko Yuni na wannan shekara ta 2021 daga ƙungiyar COVAX, wacce ke tallafawa ƙasashe marasa galihu. Daga cikin allurar rigakafi ta AstraZeneca sama da miliyan 4 da aka shigo da ita cikin Najeriya a watan Maris dai, gwamnati ta ce ta raba su ƙasashe, wato ta raba su kaso biyu, kashi 50 ga waɗanda aka fara yi wa wannan, kashi 50 kuma wato da wanda aka fara yi wa, sannan kashi 50 kuma domin sake yi wa, wato sake yi musu shi a karo na biyu, wato maimaitawa kenan. Daga ƙetare kuma, Jamhuriyar Nijar ta amince da buƙatar ƙasar Chadi ta neman agaji akan ƙungiyar 'yan tawaye ta Front for Change and Concord in Chad.
Wato FACT, wacce ake zargi da kashe shugaba Idris Deby a ranar Litinin, kamar yadda gidan rediyon Faransa RFI ya ruwaito. A cewar wata majiya, wato a Talatan nan Nijar ta baiwa Chadi cikakken haɗin kai, a cewar majiyar. Haka kuma ta ce rundunonin tsaron ƙasashen biyu na aiki tare a kodayaushe, kuma kawo yanzu an kama wasu 'yan tawayen a Dirkou, yankin Agadez. Wannan mataki na zuwa ne duk kuwa da sabakin da shugaban Nijar Mohamed Bazoum ya yi a rikicin ƙasar Chadin, wato a rikicin ƙasar Chadin a yayin taron koli na G5 Sahel da aka gudanar ba shiri dab da lokacin jana'izar Idris Deby. Majalisar soji ta riko a ƙasar ta Chadi ta ƙi amincewa da sulhu ko tattaunawa da FACT, kuma ta ce mayaƙan ƙungiyar sun tsere zuwa Nijar bayan da suka fuskanci yaƙi mai tsauri a karawar da suka yi da marigayi Idris Deby ya rasa ransa. To a Talatan nan ne ɓangarorin da suka amince da yarjejeniyar nukiliyar ƙasar Iran suka sake komawa kan teburin tattaunawa a birnin Vienna domin farfado da yarjejeniyar bayan sukurkucewarta. Tuni dai a farkon watan nan ɓangarorin da suka saura a cikin yarjejeniyar ta shekarar 2015 ke tattaunawa da juna da zimmar maido da Amurka a cikin yarjejeniyar bayan janyewarta. Wakilan ƙasashen Birtaniya da China da Faransa da Jamus da Iran da Rasha na zaman ganawa karo na uku a ƙarƙashin jagorancin Ƙungiyar Tarayyar Turai a wani ƙasaitaccen otal da ke birnin Vienna. Ƙasar Iran ta ƙi zaman cimma jituwa kai tsaye da Amurka, abin da ya sanya wakilan Washington suka tare a wani otal na daban a birnin na Vienna, inda masu shiga tsakani na Ƙungiyar Tarayyar Turai ke kai musu rahoto akan halin da ake ciki. A wani mataki na ramuwar gayya kan takunkumin da Amurkan ta sake ƙaƙaba mata, Iran ta ƙara ƙaimi wajen haɓaka ayyukanta na nukiliya tun a shekarar 2019. Iran ta ce za ta ci gaba da mutunta yarjejeniyar ta nukiliya, amma sai idan Amurka ta janye takunkuman. Fagen wasanni kuma, Real Madrid da Chelsea sun tashi wasa ci 1-1 a karawar farko ta dab da ƙarshe a gasar Champions League da suka kara a ranar Talata a ƙasar Spaniya. Mintuna 4 da fara ta maula Chelsea ta ci ƙwallo ta hannun Christian Pulisic, sai dai Real ta farke ta hannun Karim Benzema tun kan hutu. Pulisic ya zama ɗan Amurka na farko da ya ci ƙwallo a gasar Champions League a dab da ƙarshe, shine kuma matashin Chelsea da ya zira ƙwallo a raga a gasar yana da shekaru 22 da kwana 221. Shi kuwa Karim Benzema ya ci ƙwallo ta 71 a gasar ta Champions League jumla. Hakan ya sanya ya zama na huɗu a jerin waɗanda suka yi wannan bajintar tare da Raul. Waɗanda ya ke gabansu sun hada da Cristiano Ronaldo da Lionel Messi da kuma Robert Lewandowski. To nan kuma Liverpool ce ta zage damtse a kan sai ta sayi ɗan wasan RB Leipzig mai shekaru 21 Ibrahim Konate a kan kuɗi fam miliyan 40 a wannan kakar, duk da asarar kuɗaɗen harajin da za ta yi na fam miliyan 46, a cewar jaridar The Mail. Kociyar Leicester City Brendan Rodgers ba shi da ra'ayin komawa Tottenham domin horar da 'yan wasanta, a cewar jaridar Sky Sports. Hukumar ƙwallon ƙafar Jamus na tattaunawa da kociyan Bayern Munich mai yin bankwana Hansi Flick akan maye gurbinsa da Joachim Low a matsayin shugabanta, a cewar jaridar 90 Minutes. Tsohon kocin Arsenal Arsene Wenger ya nuna cewa a shirye yake ya shiga cikin jerin masu neman riƙe ƙungiyar irin su Daniel Ek da wasu tsaffin 'yan wasanta uku, a cewar jaridar Bein Sport via Mirror. Ɗan wasan tsakiya a Ingila Jesse Lingard mai shekaru 28 zai tursasa barin Manchester United a wannan kakar idan har kwantaraginsa ta ƙare a West Ham, a cewar jaridar Eurosport. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku so, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya kuma Ramadan Karim.